الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا مولانا محمد أفضل الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الهادين المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Muna nan tafsiri ne a cikin Jalalaini, sashen Al'allama a Shehu Ahmadul Mahalli Almasari. Na'am, muna cikin Suratul Ɗuri, aya ta 28. Na'am, fazakkir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون. أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون. قل تربصوا فإني معكم من المتربصين.
Na'am, fazakir ay dum ala tazkirin mushrikina. Ya Rasulullahi, ka dawwama ga yi ma mushrikai wa'azi, wala tarji anhu, kada ka dawo ka bar wa'azin. Li qawlihim laka, don ce maka da suke yi, kahinun, boka kake, majnunun, koko majnuni kake. Fama anta bi ni'mati rabbika bi kahinin wala majnunin. Fama anta, haƙiƙa kai baka zama bi kahinin, boka ba, wala majnunun, ko majnuni, bi ni'imati rabbika, da ni'imar da Allah ya baka ta annabci. A wannan annabci da Allah ya baka ba bokanci ne ba. Wannan annabci da Allah ya baka ba, na'am, wato ba jununa ce ba. Am yaquluna sha'irun, an yi shi. An koko su ce sha'irun, wato mawaƙi ne, na tarabbasu bihi raibal manun, na tarabbasu da muke jiran raibal manun, juyowar mutuwa, bihi gare shi. Ai mawaƙi ne ke tashe, idan lokaci ne ya wuce zai mutu sai a bajji ne. To duk wannan, ya Rasulullahi, kada ya sa ka ja da baya ga wa'azinka. Abin da ake ce mai raibal manuni, hawadisu dahari, na tarabbasu bihi raibal manuni, ai hawadisu dahari, wato juye-juyen zamani, fa ya halaka, ya zan ya halaka, ka gairihi, tamkar wani ne, mina shu'ara'i, cikin mawaƙa. Qul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin. Qul, faɗa masu, tarabbasu halaki, ku jira halakata, fa inni haƙiƙani minal mutarabbisina, ina ma cikin sauraren wato halakan nan ma'akum tare da ku, ni ma ina jira Allah ya halakar da ku. Ay mutarabbisina halakakum, ina mai jira halakar da ku. Fa uzibu, sai ga su wannan kafiran Makka, kafiran Qurayshawa da ƴan goyon baya da su, aka yi musu azaba bisaifi, da takobi, yawma Badarin, ranar yaƙin Badar. Wato ranar yaƙin Badar shi ayya yawmal furqani, yawmal taqal jama'a ne, wato wa yawma idhin yabrahul mu'minuna. Jama'a, mu san cewa shi yaƙin Badar bai kamata a manta da shi ba. Yaƙin Badar ya kamata ya zama cikin tunanin kowane mumini. Shi ne farkon rana, shi ne farkon yini da musulunci ya ɗaukaka akan kafirci. Har abada, har abada musulunci yana bisa ga kafirci. Shi a farkon yinin da kafirci ya ƙasƙasta, ya ƙasƙasta akan musulunci, ya ƙasƙasta har gobe ƙasa yake. To yaƙin Badar shi ne wanda ya gudana, wato da ma'aiki alaihi salatu wasalam ya yi hijira ya koma Madina. Allah ya yi izinin manzon Allah da sahabbai nai, wato su rama abin da an kai masu na raba su da birnin Makka. Ya hukunta wannan da su manya-manyan kafiran Makka sun ka tai fatauci zuwa Sham. Allah ya ba manzo umarni cewa duk waɗanda sun ka tai tariyan nan, wasu ka tai fatauci nan a Sham, a tare su, A halakar da su, dukiyarsu ta zama ganima. Sai Allah ya sa su kuma sauran kafiran Makka sun ka tafi don su tare waɗancan da na tahi wannan kasuwancin. To da suka zo kasuwancin, sai sun ka bi wata hanya, sun ka tsira, sun ka wuce Makka. Waɗanda na hito Makka don su kare masu kasuwancin su ne su Abu Jahali, su ne waɗanda Allah ya ba da su ga hannun muminai. Duka muminai sun ka halakar da su. Adadin muminai da Madina zuwa Badar su 313 ne ko abin da ya kama da haka. Amma adadin kafiran dubbai ne har da 'yan kai. Duk Ubangiji Allah halakar da su, 'yan kaɗan an ka kame sun ka zama bayi, sun ka fanshi kansu, dukiyoyinsu duk sun ka zama ganima. Abin da ba su taɓa tsammanin zai abu kuma wannan shine yaƙin Badar. Tun da nan musulunci ya ɗaukaka ila milƙiyamati. Kuma wannan yaƙin ya abku 17 ga watan Ramalanu. Na'am. Am ta'muruhum ahlamuhum bihaza.
أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون.
Gaba.
أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون.
Falyatu bi hadisi.
فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين.
Am
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون.
Na'am, ya lahira. Allah ce am ta'muruhum ahlamuhum, ko haka hankulan suke gwada masu, bihaza, da wannan ƙauluhun cewar da sun kai sahirun, mana Allah mai sihiri ne, kahinun ko boka ne, sha'irun ko mawaƙi ne, majnunun ko majnuni ne. Ai la ta'muruhum bizalika, wai hankulan suke gwada masu haka. Allah wannan hankali nasu in shi ke karantar da su wannan abin da ba gaskiya ba. Am bal ba haka nan ba, hum qaumun, su mutane ne ɗaguna masu kangaranci, wato mutane ne waɗanda a takadarai, shi yasa ba hajin kunya Allah, shi yasa ba hajin kunya manzo Allah, shi yasa suke wa manzo Allah irin wannan maganganu na cewa manuni ko mawaƙi ko manuni ko kuma boka. Har gobe har jibi in ka ga mutum bai tare irin maganar da ya kawo manzon Allah ko uwa manzon Allah, ka tabbatar ba wata alama ce ba, alama ce ta raunin imani ne. In ya zan bai jin nauyin manzon Allah, bai jin nauyin dangin manzon Allah, bai jin nauyin uwan manzon Allah, bai jin nauyin kakannin manzon Allah, yana ambato su ya kwatanta su duk abin da rai ne ke shawa zuwa gare su, to wannan alama ce ta raunin imani ne, alama ce ta zama ne kangararre, alama ne ta zama ne yana tare waɗanda girmama manzon Allah da Allah ya ce wato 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 azruhu ba ta zanna cikin ransu ba. Am yaquluna, ko suna cewa taqawwalahu, shi ya kago wannan alqur'ani. Ai wani bi zancen su ne suna cewa shi ya kago shi. Bal ba haka nan ba, da wancan zance na cewa sha'irun, da wancan na cewa kahinun, da wannan na majnunun, da wannan na sahirun, da wannan taqawwalahu, wato alama ce ta cewa wato bal ba haka nan ba, su la yu'minuna, ba su ba da gaskiya ne. Rashin ba da gaskiyarsu shi yasa komai suna iya kwatanta da manzon Allah alaihi salatu wasalam. Istikbaran, don girman kai. Fa in qalu, in sun ce ihtalaqahu, shi ya kago shi, to falyatu bi hadisin mislihi, su su kago iri ne. In wato alqur'ani abin kagowa ne ga manzon Allah alaihi salatu wasalam, to su su kago iri ne. Ga Qur'ani nan ana karanta da farko saukar da shi ya zuwa yau shekara wato dubu da kusan ɗari, wato 1400 da kusan 50 ko abin da ya kama da haka. Falyatu bi hadisin mislihi, su zo da wani alkur'ani irin wannan, in kanu sadiqina, in su masu gaskiya suke, fi ƙaunin ga wasu wato shi ya ƙago su. In dai sun ce majnuni ne, to ai suna da majnunai su sa su ƙago musu alkur'ani. In sun ce sihiri ne, ai suna da yan sihirin su samu wani ya ƙago musu alkur'ani. In sun ce boka ne, ai suna da bokayen su samu wani ya ƙago musu alkur'ani. In sun ce sha'iri ne, su samu wani sha'irin wanda zai ƙago masa alkur'anin, ba sa da shi har abada. Am khuliqu min ghairi shay'in, shin koko Su halittar su ta kasance ba daga su suka halicci kansu, ai wato su ne suka halicci kansu, ko wani abu ne ya halicce su ba Allah ba? Am humul haliquna, ko su ne suka halicci kanuwansu? Ai ma'ana ba su ne halicci kanuwansu ba, sannan ba wani ya halicce su ba, Allah ɗin nan dai da ba so shi ya halicce su. Wala yuqalu makhluqun bi ghairi khaliqin, ba shi wa a ce ga wani abin halitta amma bai da mahalicci. Wala ma'dumun ya haluku, sannan ba shi wa a ce ga wani abu wanda babu shi ko ya halitta. Fala budda lahum min khaliqin, haƙiƙa su kafirai ba makawa akwai wanda halicce su, mahaliccin su ko huwa Allah, shine Allah alwahid makadaici. Falima lam yuwahhidunahu, to me yasa ba su kadaita Allah madaukakin sarki? Wa yu'minuna, su ba da gaskiya bi rasuli, da manzo ne, wa kitabihi, da littafi ne. Na'am, wannan wa'azi ana yi ne da kafirai, amma wato ma'aiki alaihi salatu wasalam ya ce al'aqilu man wa'iza bi ghairihi. In dai muna da hankali, to sai mu wa'aztu da abin da ke gudana ga wa'azin da ake wa kafiran nan, da abin da ke gudana ga kafirai tun na farko ƙarshe, waɗanda duk da suke kafirci suka ƙi imani da annabawa su, halakar da ta afku gare su. Yau gashi muna kallo, in mun ba da gaskiyar, Allah zai kuɓutar da mu. Idan ba mu ba da gaskiya ba, Allah zai muna irin wanda yawa wato kangararrun farko, wato ya halakar da mu. Kuma Ubangiji Allah ba ruwa ne dan ya halakar da wanda ba mai da'a. Na'am. Am khalaqus samawati.
أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون.
Na'am.
أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون.
Am khalaqus samawati wal arda, wato haƙiƙa su wannan kafirai, shin khalaqus samawati wal arda, sun halicci sammai da ƙasai, wala yaqdiru ala khalqihima, ka ko san duk wanda ya halicci sammai da ƙasai, wato ba wanda adda iko ga halittar su, illa Allah, sai Allah na haƙiƙa, alhaliqu mahalicci. Ai falima la ya'budunahu, mi yasa ba su bauta ma Allah nan? Bal ba haka nan ba, la yuqinuna, su dai imani na ilmul yaqini an ba su shi, wa illa la amanu bi nabiyhi, da sun ba da gaskiya da shi. Wato ma'ana ana an kore masu, bal la yuqinuna, ba su da yaqini. Abinda ya yaqini, maratibul imani guda uku ne. Na farko, mumini ya samu ilmul yaqini. Na biyu, in ya wuce wannan, ya kyautata tsakanin da Allah, sai Allah ya mashi mawhaba da samun wato ilmin ainul yaqini. In ya wuce wannan, sai Allah mashi mawhaba da samun ilmin haqqul yaqini. To su kafirai Allah na kore masu, yana nuna bal la yuqinuna, ba su da kowane cikin wato maratibul yaqini. Amma ilmin yaqini shine irin wanda sahabban ma'aiki alaihi salatu wassalamu sun kasan duk abin da manzon Allah faɗa musu, da su da waɗanda na ga komi daidai suke. Kamar wanda mai littafi ke cewa, law kushifa annal hijabu la ra'aynaha ayanan, da an kware mana hijabi, da mun ga sifofin Allah da mala'iku ga hili, ma'ana imanin mu ya kai daidai muke da wanda ya gani. To wannan shine ilmul yaqini. Amma ainul yaqini shine wanda ya zan yana ganin abu, wato yana gudana gaba nai, kamar sanin mu da iyalan mu da kuma dangin mu da garuruwan mu da sauran mu. Amma haqqul yaqini kamar irin wanda mutum ya san kai ne, to wannan shine haqqul yaqini. To abin da aka so ga umur dini, di ya zan sanin mu da su ya kai na haqqul yaqini, Allah ce mu. Am indahum khaza'inu rabbika, shin wai su kafirai ko ko taskokin Ubangijinka na gare su, suke cewa wanda sun kaso ya zama annabi ya zama annabi, wanda sun kaso ya zama waliyi ya zama waliyi, wanda sun kaso ya zama sahabi ya zama sahabi, wanda sun kaso ya zama salihi ya zama salihi. A wai ma'ana su ke ba da makamai na kusanta Allah, su ke ba da makamai minan nubuwata na annabci, wa rizqi da arziki, wa gairihi ma da waninsu. Fa yukhassu, don haka nan sai su keɓance man sha'u, wanda sun kaso, bima sha'u, da abin da sun kaso. An ba haka nan a Am humul musaidiruna, koko su ne an masu iko akan komi? Allah ɗaya haka. Wai wada suke wato ya sun kai ga Allah, ai Allah ɗaya an musaidiru, Allah ɗaya an mutasallidu, Allah ɗaya an jabbaru. Su ko suna ganin kansu kowane su mutasallidu ne, jabbaru da ne. Yace wa fi'luhu, wannan fi'ilin da ka gani na tasallada, wato fi'ili ne shine saidara ala wanda fa'ala kenan. Wa mithluhu, abin da an misali ne baidara ko kuma baikara. Na'am. Yace to wa mithluhu baidara, ai alajar dawaba, in yayi wato yi ma dabbobi likitanci sai a ce baidara. To wanda an likitan dabbobi ana ce mashi baidaru. Sannan baikara, ma'anar baikara absada, ya ɓaci wa halaka, ya halakar. Dukkan su bisa ma'aunin abin nan a fa'ala suke. Am lahum sullamun.
أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين.
Am lahum sullamun, koko suna da wato tsani, kwaranga, marqa ila sama'i, wato abin da ake ce ma wato salalimu. Am lahum sullamun, koko suna da tsani marqa wanda ke abin hawa ila sama'i zuwa sama, yastami'una fihi, da suka zo zancen mala'ika gare shi, ai suna jiyo kalamar mala'ika, zancen mala'ika, hatta yumkinuhum munaza'atan nabi, har yadda za su samu ikon jayar da annabi in ya faɗi magana su ce ai su ma sun jiyo can haka mala'iku, ba haka nan mala'iku na faɗa ba. Anidda au zalika, in su faɗi wannan, in su faɗi wannan, falyati mustami'uhum mudda istima alaihi, duk wanda ya ce yana zuwa ga mala'iku yana jiyo maganan mala'iku da suka jiyo ga Allah, in gaskiya ne, wato sai ya zo bi sultanin, da hujja, mubinin, wanda a bayyananniya. Ai ya zo bi hujjatin, da hujja wa bayyanatin, bayyananniya, wadihatin, wanda a bayyana. Wani ce ma zazzami, saboda irin wannan ƙaryar da suke yi, bi za'amihim, da cewar da su suka yi, annal mala'ikata, mala'iku, banatullahi, ‘ya'yan Allah ne. Ƙala ta'ala, Allah madaukin sarki ya yi masu raddi. Allah madaukin sarki subhanahu wata'ala, wato wanda ya wajaba a wa ladabi ne. Manzo ne Annabi Muhammad alaihi salatu wassalamu wanda ya wajaba a wa ladabi ne. Wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asilan. Wannan shi ya wato a kaɗaita da Allah madaukin sarki. Amma dukansu makami ne na uluhiyya da makami ne na nubuwa da ake son kowane mu ya shiga taitayi ne, kada ya ɗauki cewa yana iya ba shi haƙƙi ne, yana iya yi mashi kalmomi masu daidai da shi. Kowa iyaka iko ne ga girmamawa, ya nisanci abin da an mummunan ladabi mai kai shi ga kafirci. Allah na baya muna wato cikin mummunan ladabin kafirai, mun ji mummunan ladabin da sun kai ga Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Yau kuma za mu ji wato mummunan ladabin da suka yi ga Allah madaukin sarki, abin da su ba sa so suna cewa Allah yana da shi. Mu kuma Allah madaukin sarki wato ya gami ya ce arzikinmu ne mu zan muna da 'ya'ya maza da mata duka mu so su. Amma shi Allah subhanahu wataala ya fi ƙarfin mazan ma balle matan. To za mu ji.
أم له البنات ولكم البنون. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Am lahul banatu, ya wato koko su adda ɗiya, am lahul banatu, koko Allah shi adda ɗiya mata, da cewar da suka yi mala'iku ai ‘ya'yan Allah ne amma mata. Walakumul banuna, ko kuma kafiran Makka ku adda ‘ya'ya maza kuna alfahari da su. Ta'ala Allahu amma za'amuhu, Allah ya fi ƙarfin rayawar da sun kai bisa wato an muta, Allah ya fi ƙarfin zama ne mai ɗiya maza, Allah ya fi ƙarfin zama ne mai ɗiya mata.
Wannan wato mu Allah ba na saboda ka samu da nakasan mu su arzikin mu. To ka gani, jingina ma Allah zama mabukaci, jingina ma Allah zama mai haihuwa, jingina ma Allah zama wanda an ka haihuwa, mummunan ladabi ne gare shi. Nan raddi ne ga kafirai, kuma raddi ne ga masu addinin da ba musulunci ba, waɗanda ba su yi addini na gaskiya. Addini na gaskiya shine wanda Allah ya ce, "Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." To, za mu ji wato Allah madaukin sarki yana biya hujjojin kafirai ɗaya bayan ɗaya, yana turmuzar da ita. Ga wata hujja nan, Allah da ce, shin wai da kuke jin ba ku biyar Annabi Muhammad alaihi salatu wasalamu, shin koko wani abu yake cewa ku bashi? Wannan babbar alama ce ta cewa duk wanda ya zama mai buƙata ga jama'a, to yana roƙo gare su, yana maula gare su, kada ya mamaki iyaka abin da za su huskanto da shi na walakanci ko nakasawa. Am tas'aluhum ajran, ko ko cewa kakai su baka wata jinga, ala ma ji'tahum bihi, bisa ga abin da ka zo masu da shi, min addini, da wannan addini. Fahum su ko musqaluna, suna jin nauyi ne, min magarmin, ga wannan tarar da ka aza masu, fala yusallamuna, ba su miƙuwa. Ga hakika manzo Allah alaihi salatu wasalam, Allah ya wadata shi, bai ce kafirai su ba shi komai ba. Wannan aya Allah na tsarkake manzo nai ga cewa manzo Allah alaihi salatu wasalam bai yi buƙata ga kafirai ba, bai yi ta ga Qurayshawa ba, bai yi ta ga kowa ba. To kuma Allah madaukin sarki yana ƙara nuna muna ba su da hankali akan maganganu na gaba, gashi inda ke cewa am indahumul gaibu.
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Am indahumul gaibu, ko ko sanin gaibu ne an gare su, da wanda ke sa suna ƙaryata annaba, suna ƙaryata ranar alƙiyama, suna ƙaryata alƙur'ani. Shin sanin gaibu gare su, gaibun da yasa sun ka gano cewa abin nan ƙarya ne, fahum su yaktubuna zalika, suna rubuta wancananka, hatta yumkinuhum munaza'atun nabi, har inda jayayya da annabi ta sauka gare su, fil ba'si, ga tashi, wa umurul akhirah, ranar alƙiyama, bisa abin da cewa sun kai. Mu je gaba.
أم يريدون كيدا.
Koko dai babu abin da suke nufi illa makirce makirce. Ai wannan istifhami ne taqriri, ai yuridu, la yuridu bi zalika illa kaidan. Babu abin da suke nufi sai makirce makirce, makirci ɗaya ne suke nufi su kulla a nan Darun Nadwatu, kuma Allah ya tserar da manzo ne. Na'am.
فالذين كفروا هم المكيدون.
Waɗannan da na yi kafirci, humul makiduna, su ne waɗanda wato makircin su zai ci su, makircin su zai koma gare su, ƙaiƙai zai koma ma masheƙiya. Duk abin da kafirai da shirya Darun Nadwatu sai ya koma gare su ranar yaƙin Badar.
أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون.
Allah ya kewaye kafirai da hujjoji, ya ce, am lahum ilahun ghairullahi, shin suna da wani Allah banda wannan Allah? Ai babu shi. Sannan hujjojinsu suna yana, hujjojinsu duk na ƙarya ne. Subhanallahi, girma ya tabbata ga Allah. Ya ku mu'minai, ku dawwama ga da'a ga Allah. Ya ku kafirai, ku dawo ku yi imani ga Allah. Subhanallahi, tsarki ya tabbata ma Allah, amma yushrikuna, ga suke haɗa shi da wani ne ga bauta. Na'am.
وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم.
Kafiran Makka saboda wata soyayyar in sun hango kisfan, wato wani yanki, min sama ila sama, wani girgije na daga sama, saqitan alaihim, yana shirin fadowa gare su, kama qalu, kamar da suka ce, fa asqit alaina kisfan, ka afko mana da wani yanki daga sama, ta'aziban lahum, dai a masu azaba, yaqulu, sai ce sahabun, ai girgije ne, markumun, wanda wani ya hau wani, nurwa bihi, wanda ake mana ruwan sama da shi, wala yu'minuna da bihi, ba ma da gaskiya suke ba. Fazarhum, Allah ya ce ƙyale su hatta yulaqu.
فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون.
Fazarhum, rabu da su, hatta yulaqu, har inda za su gamu da yawmahum, yinin su, allazi, wanda ya zama yus'aquna, za a kashe su fi ciki dai. Ai ƙyale su, wato suna nan suna wannan wauta, jibi su yi waccan, gata su yi waccan, wata rana su yi waccan, bakon su yi waccan, ɗan gida ya zo, in sun yi mitin su yi, kullum akwai shirin da suke yi, sai ranar mutuwa su ta zo ya mutu da sai su mutu. Ranar mutuwa ta kuma yawma la yughni anhum.
يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون.
Yawma ne da zan kaidun makircin su la yughni anhum, baya wadatar da su shay'an ga komi, wala hum, su wasu zamo yunsaruna, ana tare masa azaba Allah ba. Na'am.
وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wa inna sun dai azaba, azaba matabbaciya ce, lillazina zalamu, ga waɗanda aka kafirai duk inda suke, duk kowane irin kafirci na kowane zamani, duna zalika, kahin ta ranar alkiyama, ai a duniya, qabla mautihim, gabanin mutuwarsu, fa uzzibu, an kai musu azaba, bil ju'i, da wata irin yunwa, wal qahri, da hari, sab'a layalin, har shekara 7, wa bil qatali, sannan an ka kashe su, yawma badarin, ya ranar yaƙin Badar, walakinna aksarahum, sai dai mafi yawan kafirai, la ya'lamuna, ba su gane cewa azaba Allah na nan biye da su. Innal azaba, azaba Allah yanzilu bihim, zai sauka gare su.
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
To, abin da a gaba ƙarshen sura umarni ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya wa manzo ne. Wannan umarnin ya kama kowane mumini duk inda ya ji shi, shi ma ya riƙa shi. Allah ce, "Wasbir li hukmi rabbika." Yi haƙuri da abin da Allah ya hukumta gare ka. Bi imhalihim, wanda kaga Allah ya hankuri masu, to yi haƙuri ba komi, wala yadiq sadruka, ƙirjinka kada ya kukunta. Gashi na a duniyan nan, wato muna samun labarin ƙasashen da ake wahalar da musulmi, inda ake walakantar da musulmi, da inda ake korarsu, da inda ake kashe su, har dai musulmin Rohingya da sauransu. Mutum na jin irin abin da ake masa, amma ba shi iya komi. To Allah ya ce, "Wasbir li hukmi rabbika," yi hankuri da hukuncin Ubangijinka. Fa innaka, haƙiƙa kai, bi a'yunina, wato kana ga maganan mu. Ai bi mar'aminna, muna kallon ka, wato wa nahfazuka, za mu tsare ka. Allah shi ke tsare musulunci ne, Allah shi ke tsare addini ne, Allah shi ke kawo dalilin firgita kafirai, Allah shi ke kawo dalilin tashin hankalinsu, Allah shi ƙara musu tashin hankali. Allah ce, "Wasabbih bihamdi rabbika," to kuma kai ta yin tasbihi tare da gode ma Ubangijinka. Kai ta zikirin Allah da harshe, kai ta zikirin Allah da zuci, kai ta zikirin Allah wanda aka ruwaito iri-iri ga su nan da wanda ka ga ya dace, min kalimati ɗayyibi. Tunda Allah ya ce ka yi tasbihi tare da gode wa Ubangijinka, ka yi zikiri, wannan yana nuna duk wanda ka gani marabkani ba iya zikirin Allah to rabkanan nan ne. Duk wanda ba iya zikirin Allah to su ne gafiluna. Duk wanda ke sukan mai zikirin Allah su ne rabkanannu, to kuma su ne ahlul gaflati. Da Allah ya ce, "Was'alu ahla zikri in kuntum," na'am, fas'alu ahla zikri In kuntum la ta'lamuna.
إن كنتم لا تعلمون. فذكر
Fa innaka bi a'yunina, haƙiƙa kai a gaban mu kake. Wato wasabbih bihamdi rabbika, kai godiya ga Ubangijinka, hina taqumu, sanda kake tashi, min manamika, daga wurin baccinka, aw min majlisika, ko ko wajen zamanka. In mutum ya tashi da kwana, Allah na son ya yi zikiri. Akwai zikirin da an ka rawaito shi an ka yi so idan mutum ya iya. Idan mutum bai iya ba, ko wani zikiri, ko da kalmar la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, in mutum ya falka da kwana, to in ɗaya iya yayi. Aw min majalisika, ko ko daga mazanninka.
In ka gama zama, duk inda za ka tashi, ka kakkaɓe rigar ka, sa takalmi ka tahi, to ka yi zikirin Allah in ka iya wanda an ka ruwaito fa ni'ima, in baka iya ba, wato ka yi istighfari ko salati ga annabi ko makamancin su. Anan mun ce sadda ka tashi min manamika, daga wurin kwananka. To ma'aiki alaihi salatu wassalamu, faqad warada an Aisha, an karbo daga ummul mu'minin Aisha ta Allah ta tabbata gare ta. Kana iza qama, manzo Allah ya zama idan ya tashi, ai istaiqaza min nawmihi, ya tashi da kwana nai, kabbara asharan, wato zai yi kabbara 10, ya ce subhanallah, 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 subhanallah. Wa hamidallah asharan, sannan ce alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Wa sabbaha asharan, ya yi tasbihi 10, subhanallah, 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 subhanallah. Wa hallala asharan, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Wastaghfara asharan, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Wa qala, sannan sai ce Allahumma aghfirli warhamni wahdini warzuqni wa'afini. To wannan shine abin da manzon Allah ke yi sadda ya tashi da kwana. Shine Ummul Mu'minin Aisha ta rawaito. To kalmomin nawa ne? Na farko su dai kabbara asharan, na biyu hamidallah asharan, na uku sabbaha asharan, na hudu hallala asharan, na biyar istaghfirullah asharan. Sannan wato na shidda shi da Allahumma ghafirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Wa kana yata'awwazu, manzo Allah yakan nemi tsari wani bi min liqil maqami, ga mummunan matsayi, yawmal qiyamati, ranar alqiyama. Wa fi riwayatin, ga wata riwaya, kana ya kasance idza staiqaza min nawmihi, in ya tashi da bacci ne, qara'al ayatul ashara, wato zai karanta ayoyi min ahli Ali Imrana, ƙarshen Ali Imrana. Wa qawluhu, cewa da yi aw min majlis, ko ka tashi daga majalisinka, an Abi Hurairata, an karbo ga Abu Hurairah radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata gare shi. Qala Rasulullah, manzo Allah ce, man jalasa majlisan, kowa zanna mazanni, fakasara fihi lagaduhu, wato tane, wato surutayen shi yawa ga mazannan nan, faqala, ya ce, qabla an yaquma, kafin ya tashi, ya ce subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Mu kiyaye kalmomin subhanakallahumma wa bihamdika dai kenan, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Kana kaffaratan lahu, wannan zai zama kaffara gare shi, lima bainahuma, da zannawa ta yi har zuwa inda ya tashi. Wa fi riwayatin, ga wata riwaya, kana kaffaratan lahu, kaffara ne gare shi ga duk abin da ya gudana na wannan zaman. Ai aqiba gurubiha, almuradu bi gurubiha, wato bayan faduwar rana, wato kuma kai tasbihi. Wasabbih bihamdi rabbika hina taqumu min al-layli fasabbihu, ay salli fil awwali, kai sallah farkon dare. Ai fa hadha raji'un, wannan mai dawowa ne ga cewa min al-layli fasabbihu wa idbar sujudu. Wa amma wasabbih bihamdi rabbika hina taqumu, fal muradu bihi haqiqatat tasbihi, tasbihi dai za ka in ka tashi da kwana. Aw ko yin tasbihi ala kulli hali, a kowane hali. Wa fi sani alfajaru, bayan sallar subahin, wato a kayan sallar subahin ka yi raka'ataini, wato da ake ce ma raka'atayil fijiri. Wakila an ce abin nihi da su dai farillar subahin dai, ma'ana dai ana son matuƙar kana falke, to ya zama kana da zikiri wanda za ka yi wanda an ka ruwaito ga ma'aiki alaihi salatu wassalamu. In kana da ilimi da ikon iya wannan, in ba ka da yi, ka yi duk wanda ya sauka gare ka.
Ko da yawan karanta qul huwallahu ahad, ko da yawan salati, ko da yawan istighfari, ko da yawan la ilaha illallah, ko da yawan duk alkalimatu ɗayyibu, don musulmi in bai iya wata ba, ya iya wata. Allah ba zai tambaye ka ba sai abin da kake iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ba zai tambaye ka sai ka haddace ka iya wato al-azkarun nawawiyya ba, duka duka wanda manyan manyan malamai suke iyawa. Kai abin za a tambaye ka gwargwadon abin da ya zama ka sani ta hanyar mallamanka waɗanda uwayenka, wanda ranar alkiyama za a rizkar da kai da su. Na'am, mu je gaba.
Sura minti 5.
Sabon sura. Minti 5 ko 3. Ci gaba. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى. ما ضل صاحبكم وما غوى. وما ينطق عن الهوى. إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى. ذو مرة فاستوى. وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى. فكان قاب قوسين أو أدنى.
Allahu Akbar. Suratul Najmi, sura kenan da ake ambata tsiri gare ta. Annajamu yakan zama tauraro, amma a nan zafin fassara dai wato tsiri. Wan najmi, wato na rantse da tauraro as-surayya, iza hawa, idan ta surmuyo, kaga da niyya kenan annajamu, wato tauraro ne. Na rantse da tauraron surayya, iza hawa, in ya surmuyo, ai gaba, in ya ɓace. Domin surayya tana hitowa wasu watanni a cikin wasu taurari, ana ganin farkon ta har zuwa in ta kai tsakiya, dan nan ta koma ta yi yamma. Mu nan yankin da muke ciki ana istidlali da Ka'aba da ita da far'un muqaddam da far'un mu'akhkhar. Allah ya rantsuwa da wannan tauraruwa, ya ce ma dalla sahibukum, wannan da ke tare da ku shine Muhammadu alaihi salatu wassalamu, ma dalla, bai taɓa bacewa ba, ba ɓatacce ba ne, kuma har abada ba zai ɓace ba. Sannan duk wanda ya bi shi ba zai ɓace ba. Manzon Allah wato shiryayye ne, shiryayye ne, shiryayye ne. Wata rana albishiri irin na wato ahlullahi waliya Allah, Shehu Usman Dan Fodiyo, yarda Allah tabbata gare shi, yana karanta yabon manzon Allah, yana karanta, yana karanta, yana karanta, sai ya tuna cewa manzon Allah ya wuce, shekara ce kaza da wucewa manzon Allah ya wuce, wato addini ne sai dai mun koya tsakanin littafai da malamai. Manzon Allah ya wuce, ba mu tare da shi. A nan cikin wannan yana zanne yana wannan rera waƙa, sai ga manzon Allah zanne gaba nai sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kuma a falke ba a mafarki ba, yaqazatan ba a cikin mafarki ba. Manzon Allah ya ce mashi, ana imamuka lan tadillu ya Usmanu, ni ne jagoranka, ba za ka ɓace ba da kai da duk wanda kake tare da shi, ya kai Usmanu Dan Fodiyo, yarda Allah tabbata gare shi. Tasdiƙan cewa ma dalla sahibukum, wannan da a tare da ku, ma dalla, bai ɓace ba, bai yada ɓacewa ba, ba ɓatacce ba ne, kuma har abada ba ɓatacce ba ne. To haka nan duk wanda abbe da sawun manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, biya ta haƙiƙa da imani da kyautatawa, ba da hawan nafsu ba, to har abada Allah na tsare mai addini ne, ba zai ɓace ba. Allah na tsare mai addini ne, ba zai rabu da manzon Allah ba don rayuwa ta tun da duniya har mutuwa, har ranar alkiyama. Almar'u ma'a man ahabba. Allah ka bar mu tare da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wannan da muke faɗi shine abin da malamai ahlus sunna wal jama'a sun ka tabbata a wannan ƙasa kafin a yi importing, kafin masu dakon addini su zo su garwaya su hartsina, wato su hargitsa. Allah tsare mu, Allah sa mu gane, Allah ba mu tare da magabata ahlus sunnati wal jama'a. Na'am. Ma dalla sahibukum, ma'abocinku bai ɓace ba, wa ma gawa, ai bai ɓace ba, ma la basal gawa, wato bai taɓa Wato cuɗanya da bata ba, ma labasal gayya, abin da a gayu, wa huwa jahlu, shine jahilci, min itiqadin, shine itiqadi fasidin wanda abatacce, wa ma yandiqu ai bima yatikum bihi, baya furci da abin da ya zo muku da shi, anil hawa, akan son rai, hawa nafsihi, biyar son rai ne. In huwa, ai shi bai zamo ba, illa wahayun, face wahayi, yuha ilaihi, da aka aiko da shi ya zuwa gare shi. Allamahu shadidul quwa, mala'ika Jibrilu wanda an mai tsananin ƙarhi, allamahu iyahu, shi ya sanar da shi wato wannan Alƙur'ani. Shi ko mala'ikan nan zu mirratin, ma'abocin ƙarhi ne, ma'abocin kyawun halitta ne, shine mala'ika Jibrilu. Fastawa istaqarra, wato sai da ya daidaita, wa huwa bil ufuqil a'la, sai da ya daidaita wato ga abin sarari a'ala mai ɗauka, ai ufuq shamsi, wato sararin da an na daidai da rana, inda madaliha, ga wurin faɗuwarta, sai da ya daidaita ala suratihi, da surati allati khuliqa alaiha, wannan da an ka halicce shi gare ta. Fara'ahu nabiyyu, Annabi Muhammad alaihi salatu wassalamu ya gan shi akan ta. Wa kana bi Hira'in, a lokacin yana kogon Hira, qad saddal afaqa, wato mala'ika Jibrilu ya rihe duk sarari ilal magarbi har zuwa yamma. Fa har ma'aiki alaihi salatu wassalamu ya kau da hankali ne ya kau, magshi yana abin sumewa alaihi gare shi. Wa kana ya kasance qad sa'alahu, ya tambaye shi an yara nafsahu, wato an yuriyahu nafsahu, ya gwada mai kai ne. Manzo Allah ya roƙi Jibril ya gwada mai kai ne ala surati, ga wanda yake allati khuliqa alaiha, ga sura ta wadda an halicce shi gare ta. Fa wa'adahu, ya mashi alkawari bi Hira, a kogon Hira. Fa nazala Jibrilu, lannan Jibrilu sai sabko, amma sai sabka fi surati adamina, a cikin suran wato bani Adama, amma da ba sai ya gan shi da wata sura ta halitta ta. Summa dana, ai summa qaruba minhu, sannan ya kusanta gare shi. Fatadalla, ai zada fil qurbi, ya ƙara kusanta gare shi. Fa kana ya kasance minhu, tsakani ne da shi, qaba qausaini, gwargwadon gama baka biyu, au adana, ko mai kusa, min zalika, da wancananka, hatta afaqa, har inda ya farka, wa sakana rau'uhu, tsoro dai ko kuma wato damuwa ta kau. Fa auha ila abdihi, Allah madaukakin sarki sai ya yi wani irin wahayi ya zuwa wannan bawan nashi, shine wato mala'ika Jibrilu, ma auha, abin da ya aiko shi ya zuwa Jibrilu. Shi ko Jibrilu ya isar da saƙon nan ila nabi, ga Annabi. Walam yuzkarul muha, Allah bai faɗi abin da an ka aiko da shi ba, tafhiman li sha'anihi, don girma al'amari ne. Ma kazabal fu'adu, zuciya Annabi alaihi salatu wasalamu, duk abin da ta gani ga mala'ika Jibrilu, duk abin da ta gani daga Allah, duk abin da ta gani Allah ya turo mala'ika Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya aiko ma zuciya ta, zuciya ta ma kazaba, ba ta yi musu ba, ai ta tabbatar da shi, ta gane shi ne ba da ilmin yaqini ba, ta gane shi ne ba da ainihin yaqini ba, bal ta gane shi ne da haqqul yaqini. Ma kazabal fu'adu, zuciya bai ƙaryata ma ra'a, abin da ya gani ba, bi basarihi, da basira ta, min surati Jibrila, na sura nan ta mala'ika Jibrilu. Afatumarunahu ko? Afatumarunahu, ya ku kafiran Makka, kuna jayayya da Annabi, wa taghlibunahu, kuna neman ku rinjaye shi, ala ma yara, bisa abin da ya gani. Khidabun lil mushrikina, magana ce ake da mushrikai, almunkirina, wanda an masu musun ru'yatan nabi, masu musun cewa Jibril, Annabi Muhammad alaihi salatu wassalamu ya ga mala'ika Jibril. Wai su kafiran Makka, wai su Qurayshawan Makka, saboda ɗaya da renin wayo, ba wai ganin Allah ɗaya ba, a'a, ko ganin mala'ika Jibrilu suna kore shi ga manzon Allah, sun ce bai gane shi ba. Allah ce to ƙarya kuka yi. Wa laqad ra'ahu, haƙiƙa Muhammad alaihi salatu wassalamu wato ya ga mala'ika Jibrilu nazalatan ukhra, wata rana, ai marratan ukhra, wata rana, inda ko ya gane shi, inda Sidratul Muntaha, can magariyar tuƙewa, lamma usriya bihi, da an kai Isra'i da shi, fis samawati, a cikin sammai. Abin da ake ce magariyar tuƙewa, hiya shajaratu nabaqin, ita ce itaciya wato ta magariya, an yaminil arshi, a nan dama ga al'arshi, la yatajawazuha ahadun minal mala'ikati. Ita magariyar tuƙewa babu wani mala'ika da ka iya ƙetare ta, wa gairihim, ko wani mala'ika. Indaha jannatul ma'awa, kai jannatul ma'awa, aljanna wato ta makomar muminai da mala'iku da annabawa, ko ko ta makomar annabawa da mala'iku da sauran muminai.
Minal mala'ikati wal insi wal jinni tawi ilaiha, suna dawowa gare ta. Ay tawi ilaiha al mala'ikatu arwahu shuhada'i wal muttaqina. Iz yaghsha sidrata ma yaghsha, wato lokacin da ma yaghsha, abin da ke zowa, yaghsha ke zo ma as-sidrata magaryan nan min ɗairin, irin tsuntsaye, wa gairihi da wani nai. Ma zagal basaru ma ɗaga. Albasaru, ganin manzon Allah alaihi salatu wassalamu matabbaci ne, wa ma ɗaga bai wuce, ai ma mala basaruhu an mar'ihi, gani ne bai taɓa yankuri ba ya faɗa ga inda aka sai ya gani. Almaqsudu lahu, wanda yake so. Allah subhanahu wataala yana faɗa mana darajojin manzon Allah, yana bayyana mana girman manzon Allah alaihi salatu wassalamu. Yau mun cimma inda Allah madaukakin sarki ya tsarkake muna ganin manzon Allah cewa ma zagal basar wa ma ɗaga. To wa kai haka nan? Babu wanda ya kai haka ganin manzon Allah ma zaga wa ma ɗaga. Wannan zance ne wanda ba mai musu ne. To shaida wannan, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra.
Lokaci yayi.
Alhamdulillah. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya karɓa mana. Abinda mun kai kure ne, Allah shi yaye mana. Allah ka karɓa mana wannan ibadodi. Allah ka ba mu ikhlasi gare su. Ubangiji Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. Allah muna tawassuli da wannan karance-karance namu na Alƙur'ani mai girma. Ubangiji Allah ka biya mana bukatocinmu. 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 Ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu. اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تجاوز عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح بأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تجاوز عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح بأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تجاوز عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح بأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا.
آمين.
اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا.
آمين.
Allah ka ɗauki mana bala'i, Allah ka ɗauki mana bala'i.
آمين.
اللهم ارفع عنا من البلاء والغلاء. اللهم ارفع عنا الطعن والطاعون والبلاء والغلاء.
آمين.
اللهم ارفع عنا الطعن والطاعون والبلاء والغلاء. اللهم ارفع عنا الطعن والطاعون والبلاء والغلاء.
آمين.
بحرمة النبي محمد صلى الله تعالى وسلم. اللهم أنزل علينا البركة والرحمة. اللهم أنزل علينا البركة والرحمة.
آمين.
اللهم أنزل علينا البركة والرحمة. اللهم إنا نسألك عمرا طويلا مباركا فيه ورزقا واسعا مباركا فيه بجاه النبي صلى الله تعالى وسلم. Allah ka haɗa kan musulmi duk inda suke. Allah ka daidaita da zukatan musulmi. Allah ka daidaita da sahun musulmi. Kamar yake alaihi salatu wassalam. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Wanda suka ɗauki nauyin wannan karance-karance namu, gwamnatin jihar Zamfara, Ubangiji Allah ka biya masu bukatarsu, Allah ka aza su ala sawabi. Mai girma Dr. Bello Matawalle, Ubangiji Allah ka riƙo da hannu ne ga dukkan al'amura ne. Allah ka aza shi ala sawaba ga al'amuran duniyar lahira, Allah ka ba shi rinjaye ga kowane al'amari. Baka baki alaihi salatu wassalam. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على سيدنا محمد السابق إلى الخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره، عدد من ملا من خلقك ومن بقي ومن سعد منهم ومن شقي. صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد، صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء، صلاة دائمة بدوامك. وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا يا رب العالمين.
إن شاء الله.